Kuma siyo kaya oba, ka ɗebe sauran kayan. Yanzu akwai alhajin da zai ba kuɗi a ce a siyo kaya, idan tayil ya saura sai ka sa yaran ka su ɗauke, in siminti ya saura ka sa yaran ka su ɗebe, idan wayar lantarki ta saura ka sa yaran ka su ɗebe, in kaza kaza. Hatta buhun siminti da leburori suke ɗauka ba da izinin mai gida ba, haram suke ci. Buhun siminti da in ka zazzage kake tafiya da shi yanzu kuɗinsa ₦100 ne ko ₦70, kuɗi ne. Da in ka tafi da shi ba da izinin mai gidan ba, haram ka ci. Shi yasa za ka daɗe kai shekara 30 kana sana'ar ba albarka, jiya yau yadda kake baka canjawa, kullum kana cikin talauci saboda ka gayyato wa kanka haram. Masu sana'a ya kamata su rinka tambayan malamai don su ci halal. To yaya mutum zai ci halal? Yanzu kana gyaran famfo, shikenan za ka iya zuwa ka buɗe shago kana sai da kayan famfo. Duk wanda ya zo za ka yi masa aiki, Alhaji za a siyo kaya kaza kaza. A lokacin sai ka iya loda masa ko nawa ne kuɗin kaya, ai shagonka ne, kayanka ne. Ya ɗora maka ya baka kaya, ko ana sai da shi 1,200, kace mai 1,500 ne, ai kayanka ne, ai shagonka ne, ai duk abin da ka sayar a kayanka halal ne. To amma ba shagonka ba, sai kuka yi ciniki kace mai gashi. Annabi ma ya ce maka haram ne, wala tabi ma laysa indak, kakka sayar da abin da baya wajenka, abin da baka mallake shi ba kakka sayar da shi, abin da ba a baka izini ba kakka sayar da shi. To wanda yake so ya ci halal, to ya buɗe gurin sai da kayan yana da shi, sai rinka sayarwa mutumin. Kamar misalin kana jona sola, to kuma kana da shagon sola, to a lokacin sai ka ce mai ga kuɗin kaya kaza kuma ga kuɗin lebonka, wannan duk abin da ka ɗora halal ne. Abu na biyu, ka yi yarjejeniya da wani ɗan kasuwa mai shagon kayayyakin, ka ce wane wane ina harkar sana'a, don Allah pipe ɗin nan da kake sayarwa a ₦800 takwas, da Allah ni zan dinga ɗora wani abu a kai, ka bani shi a matsayin sari, zan sai da shi 1,200 ko 1,300, amma kaya suna wajenka, in na samo kwastoma to zan zo in siya, ni kuma za ka bani wannan saura ko kuma zan cire wannan saura. Kaga anan dillanci kai, ka karɓo kayan da izinin mai kayan, ka ce za ka sayar, za ka ɗora. To sai ka samu kwastoma, sai ka ce masa kayan nan kaza ne, sai ka je shago ka yi wa mai kayan kuma daman magana, kaga kamar talla ne ya baka. Wanda aka bashi talla ya halatta abin da ya ɗauka na talla ɗin nan ya sayar da shi sama da abin da ake sayarwa a shagon, saboda ka yi wahalar mai talla da advertisement. Ko masu sai da kaya online, shi ma duk za ka iya haka.